لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Na nemi taimako Rabbana ka ba. Nemi taimako Rabbana ban basira, baitin yabo in sara, an jama'a rera, kai wa bishara mai an ka fita da tabara, ya Rasulallah. Allah Ubangiji na wadata ko'ina da salat, gare ni ya zaman saiti, da alil baiti, daga asaba ta waɗanda ba sa laifi, ya Rasulullahi. Fadima ya Fadima, Ummul Hasanati, cikin dukan zamani a ƙara bani yaƙini a farko a gare ni, ya Rasulullahi. Ya fardul akbar Ahmadu zinari, tsarin kashi ne tsari, a ƙara sau mana sirri da zai ije mana shari, ya Rasulullahi. Daidaituwar daidai da gausi ake daidaita, in zuciya ta makanta, Shehu ke warkar ta ya tattare lamarin har zuwa ga wanda ya yi ta, ya Rasulullahi. Na yi godiya na ƙara zuciyar soyayya, Maulaya, kai ne aniya ciki a wannan jayya, baban Shehu zamani mai laya, ya Rasulullahi. Ya mafi jin kan masu tausayi, labbaika, labbaika. Ya mafi jin kan masu tausayi, labbaika, zuciya na baka, da jasadin da ta ɗauka, ni ban da wanda ya kai ka kayan saran yardar ka, ya Rasulullahi. Labbaika wa sa'adaika ya nabi aki, ya muca alwaki, cikin karai ke zauki, akan ka zan fita yaƙi, ya sayi bulburaki, ya Rasulullahi. Tana yi magiya na kara, ya manzan Allah, na yi magiya na kara, a yarjayin sama naka, daima in ta yabanka, cike da ƙadarci akwai ka, a san da duna kira ka in kai gidan da na ganka, ya Rasulullahi.
Sai idaniyata, wallahi kai na fahimta, aikinmu ya gurbata, zunubin ya munanta, a wanke wanga ƙazanta, a ba mu suturar tsafta a Rasulullahi. In ka so ka taɓa ka, sai ka so ka aukan iska, Allah na gaishe ban aina ba, a ga duniya kiyama ana ƙasan sawunka, ka taka wanda ka so. Sai dai Rahubu ne kai, Rahimu ne kai, ka fi ƙarfin amma abuwa kake musu. Manzan Allah, da ka so ka baje gumakan nasu, kuma ka baje su, ka shafa farkonsu, ka tafi da ƙarshensu, amma algafur ne kai, ya fiya aikinka. Mai ƙauna kai, mai afuwa, mafi karar halittar Ubangiji. Allah ne ya Rasulallah, oyoyo ya Rasulallah. Eh, lale ya Rasulallah, oyoyo Muhammad Rasulallah. Yawa. Kaso ka taɓa a ƙasa, kaso ka hau iska, Allah na gaishe ka, malakan na bayan ka, ga duniya ga kiyama, ko ana tabaranka, manzan Allah. Alfarmar ka ta kai ga yawun da ka sa shugaba, ko a zato ba za a ƙara irin ɗaha ba. Salamu alaika aya mai kogon Hira, a karabul kalki mai gidan Aliyu Haidara, sai wujudu muhi sarki shabara, a fagen yaban kaɗa ɗauken fargaba, alfarmar ka ta kai. A tsajar rayuwar musa abu daga tushiya harayar san Allah. Ka dawo da rana ga Aliyu a yayin mu ɗaya, a santar da asabu sirrin cikin zuciya, da gidan da babu masani in ba rabu ba, alfarmar ka ta da abin da ka so shugaba ko azata. Ya yi sanin kamil mai ƙofofin shiga, kai ka ji kai ka ga komai, Ahmadu gadana, ba mai iya gada akwai sai ka daga, ba dan kai ba rabuna bai zama rabu ba, alfarmar ka ta kai shugaba ko azato. Ba gane farkon gaba, zahiri da gaibu ba za su wadaci kadarinka ba. Ya yi ya kai mu ba wanka zai yi kura. To Allah ka ga aran sani hikima da ma basira da ta tsayar da ni a yaban sai ya Yarda abincin ka don buka ƙara narkar da su. A cikin mai ƙara madadi, o Ali da sahabbai, Allah abun da aikin da su zuwa ga Fatima. Amadu ya yi tajalli, yadda shawucin jani yake. In kai shi da ganin ta babu abun da zai kau da shi a cikin mukamin ba a ƙara tara'i da shi in samu sirrin shi in dinga daidai. Ya himmatu bara amana ce abu jeje yau yarda in ce cikin cewar ka amince. Zan san annabi na cina kamar zan mace na nemi ɗaukin kai ko kamar ne zan hau mace. Maula yana durƙusa a gaban gaban tashi ba, jina da ganina bai taɓa ɗarsan wani ka ba. Baban shi mazan ba gaban su bai faɗi ba, ko da da rarrabe a mu biyo ka ba fargaba. Sallama sadar da kanki gare ni irin ba, ki ga mai gidan duka nabi to bacci muje ta ba, wannan da ƙaunarsa ta jiga ta da ban san shi ba, da shi nake rayuwa ban taɓa jin ɗumin shi ba. Salamu alaika na ɗayan farko ma'awwali, kai ne yanzu da ɗazu ga masu ido da tozali, rayayye cin kafin rai sarki mu'awwali, alam masana muna gaishe ka gidi, zato na ya zace ka yadda na je ka mai gida, jamala kamalar da babu irin ta kowane gida, kyawun sufar da ya gaji da adalcin yanzu da da shine abin da kullum littafi ka jaddada. Na rayu rayuwa a cikin duhun zuciya, ka so ka fita ni sai ka saka ni Tijjaniya. Ina lazimi da safe da yamma da wazifa ɗaya, duk sati in je ni zikirin juma'a sau ɗaya. Cikin haka ne na ausanin kada ka jingina zuwa hadara ta farko da na gane kaina. Hadara ta bice ta ɓoye sirkana, ta uku ta saka hijabi, ta wajen ta kulla kaina. Na ganka na ji ka na shiga ta cikin ka shugaba, tun da na ji ka ba kuma jin motsin wani ka ba. Kowa ta kai yake babu uban da bai bi ka ba, ba zahiri ba a wanda ya ɓoye ba a gan shi ba. Hijabai kala kala sirba kadari maɗaukaki, sufar da ta bayyana ita ce farko a anaki. Sannan uwa uba mu'amalar kawai da cikin kana nuna daidai kake da kowa babu barziki. A ce yaƙi da kai ka zara takobi ka farmaka, a kwanta rashin lafiya da jikin da ka tsarkaka. Kai umarni daɗi a irin mukaminka a cikin ko yanayi ba ka ganin kaka. Yanayin jikin ɗan adam na ta tasarrufi da kai, tafiya zama da tashinsa yana gaisuwa ga kai. Ko da ya sani ko kuma ya haɗu da shamakai, daga kai yake cikin ka zai narko ya tabbatar da kai. Babu abin da zai tasiri na babu kai. Astagfirullah ina tuba ne saboda kai. La ilaha illallah faɗin ka ne kai. Ta yaya ruhi na zai darsan akwai banda kai? Na rantse da Rabba annabi dan kai nake yabo, dan kai nake majalisi sarki mai raba rabo. Kai za ka ba ni komai Ahmadu idan na tabo, ba dan abin da na kai ba saboda kai mai gida. Ya rahmatul alamin da kai na ka tawassuli, kada ka bar ni inda na kai a cikin kamar zali. Rike ruhi na da riƙewar ka ka daɗa hankali, a tsare mu sharrin halitta dan Sayyidina Ali. Ya Ali, ya Imam Ali, ya Ali, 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 ya Ali, oh, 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 Ali, ya Imam Ali, assalamu ala Ali, ya ganin murshidi, Ali masanin Allah, Salamu Daukin manzan Allah Imam Ali ya mai sulfi ƙaru na sana maza ya Ali, firgita maza ya Ali, na san ka ya Ali, ina jin ka ya Ali, a cikin zuciya Ali. Salamu ala Ali, ya Ali, ya Imam, Imam, ya Ali, ya Imam Ali, ya Ali, ya Sayyidina Ali, ya Ali, oh Ali, ya Imam Ali Tabai Ali, Imam Ali Jalabi Ali, ya Imam, ya Aba Husaini, ya Aba Sadu, ya Imam Ali, ya Imam Ali, razana masayani, firgita masayani, mai fasarin tunani, idan ga kayaki ya kare Imam Ali, ya Imam Ali, ya Ali, oh Ali, ya Imam, ya Imam, ya Imam, ya Imam, ya Imam, ya Ali, abun yaban abu bugan ido, abun yaban yaban Allah, abun yaban Allah, manzan Allah, Allah, abun yaban Allah, abun yaban Allah, mu gaida manzan Allah. Ya abin yabo, abin yabo a sama, ya abin yabo. Ubangijin da ya daidai ta ba tsayawa ba, zubar da ba ta faɗi a ko'ina nan ba, da kai na jingina ba dan aha. Cikar muradin ɗayan ba ɗayar gidaya ba, ya zuljalalu kana ji ganin ka bai kau ba, bugun da ƙirji na ake mun ba daidai ba, idan rabu yara ba zan kuka ba, to saboda raina bai bincikan aboki ba, ai ka sani Allah ba ta gwanjo ba, ina ganin sagani ba irin gani na, da'iman ina tuba ka ƙara ba da yaƙini da bai kamar nau ba, ka ƙara yarda da Muhammadu ba dan mu ba, adadin yadda ka ba iyaka. Magabace ya saukarai kamar gawa, da kwan sauku da zo muku fu'adu da yake burin zaman tare da kuka jawarai masuwa ya sayyada Fatima gazawa. Amadu ina kamun kafa ne da kai daidai cikin abin da niyyanta nufin komai. Idan ka ce na san komai zai zama daidai, Shehu Tijjani da kai za a gan mu mutan dai. Sikar da alaika ta kasanta damana, a bani sirrin rubin a hannuna, wadda kan zai kai ni zuwa ga ajalina, ai na tabbata Muhammadu zai kula da baya. Abu sanyin ruhin ka da ka ji a irjina, wani lokacin zafin ka kan kona hanji. Shehu baban shehu har kama hannuna, saboda shi yan daga ya fi ƙarfina. Salam ka ta ƙofar da shugaba ka shigo mai gida, wallahi yanayin ka na da bakar su ka nake ya gani cikin bango, dan taɓa ni dan Allah ta ƙarshen Allah ya ƙara daraja manzan Allah, ya ƙara ma daraja manzan Allah, ya ƙara maka daraja uban sai. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, da zuwa ma'aikin Allah, sannu da zuwa ya mai mayar da zafi sanyi. Tun zuwan ka Muhammad ya canza yanayi, ajiyar da ni izini yaban ka ya mai. Waye na kala ala kulikin azumi yabo yayi, an karare magana an kara zancen masai akan kaya wanda ya ɗauke nauyin bayi. Girman ka girman Allah abin akwai nauyi. Udin ya Muhammadu ka kusanta shi kowa. Allah na maka maraba bika da gaggawa. Soyayya ta taɓa zati a sanda aka binuwa a zuwa gare ka masoyi kashe wuta da ruwa. Wata uwa bata aiku kamar ya bana ba, wani suna bai yana aka airafi ɗaya ba. Gari bai ya maka jin akwai isa cikin bai babu birni ya Madina ba dan fadata. Kai wani bai samu abu ba a masoya ba, ba a ba wa wani Umar ba ko da daga aro ba. Usmanu kai da yake aka bar wasu baki Ali shi daga kai ne wa abdu. Ina da burin yin gangan ganni ga gaban gama abu sai da bata tsarkin cinka rarrabu ta ba ka jai take bidar alfarmar ka shugaban daidai. Annabi Muhammadu na tabbatar da kawan zai dai na tsammaci zuwa ka sayyidul abara. Ba mu taɓa roƙa ba gaban ka buƙatar bayar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abun yaban Allah ka ya kama wancan soki a wanda zai zo maka baka ne shubuga. Abun yaban Allah zuciyar mu ta yi zafi, saduwa da kai ne zai sanya ya ta yi sanyi. Abun yaban Allah, abun yaban Allah, abun yaban Allah, manzan Allah, abun yaban ya abun yabo, abun yaban Allah. Abun yaban Allah, abun yaban, hey! Abun yaban Allah, imamu manzan Allah. Abun yaban Allah, abun yaban Allah, abun yaban Allah, na da manzan Allah. Abun yaban Allah shugaba abun nema, ka zo mu gan kaido ba a zuciyoyi ba, da ka so aka ga aika ba mai hana maka uzurinka. Ya Ali ka koren shirka gare ne in yaba abin yaban ga to bace bai nufin a zai shi zai sanin masu gare shi. Idan na bata na ba kwawushi lokacin mai gidan akwai shi Allah dai. Ibadi Ahmadi sayyidul wujudi wanda cikin sarai ka shuhudi wa ali wa sabi'i muradi walle mai ado wa zadi ko da yaushe ke kawa maidi umarai zai samu sabati don kuka da tare da manga zaudi. Shehu hannun shugaba ne, Shehu bara amukuwa sarki ne, maulan baban Shehu ba ne banda iri na sa'akuna. Salamu alaika ainul uyuni, salamu ala alamul iman, salamu alaika sayyidul kaun biyayyan bayi cikar bayani.
Cike da kankan da kai na duka nake biɗar zini gaban ka, na rera baitin yabo gare ka masoyina mai gidan sadaka. Ina ta so na faɗa a gane, ashe a gane Muhammadu rabo ne, inda sani san ka wajibi ne ga dukkanin ka wani shugaba ne. Wata alita da ba kamar ta, wata rai za ta so ta ganta, ga kyau kuma ga sarauta, kai Allah ya yi bajinta, mai magana bai iya faɗar ka, ganin ido bai iya kallon ka, ba a iya a fayyace su fara kabare a rabe asalin yanayinka. Haske baya a saka jikinka, shi ba duhu bai shiga gabanka, hasken idan ka ya kyau da kyan ka tsayu ka kamar a ɗauka, in ka saya kyanka daban, in ka zauna kyanka daban ne, in kana a tafiya tafiya ne da babu wanda ya gani ya gane, girman ka ne ya girma zatansu, hakan ya sa suka raya na musu da jin kasancewar ka kamar su, kai can su da mabiyansu. Wani halitta wani ubanta, to haɗa za a ci yarka da tata, ke kwana da buƙata ta ya zai mai da dai jikinta, har mu zo nan ma a bayani wanda aka ba alƙur'ani, shi an taura ke nuni kan ya zo rabu ke bayani, sharaɗin an biya ne, sama ta san shi wane ne, ƙasa alƙawari cewa shi ne, wai ɗan adam mai kake zato ne, su ba da suna su ba da aiki, da yawa raina a dan suluki, zama ta saka da a sauƙi sai tuna ka abin mamaki, in yi shiru raina na kiwo, hankali na ya tafi yawo, wa ko raina za ya kawo wajen da na gaje in warke ciwo, ruhi ya kan ja da an gaban ga ya kai ni in sallama gare ka, ina zumun jin muryar ka, zati na ya kasa ɗauka, wayo Allah manzan Allah, ana zuwa inda ta da sallah, yayin da ta yi ta zo a jimla, har na ce ma salamu alaika, yayin da na ce salamu alaika, ai nake jin ka ka aminta, wallahi kai ne sirrin bauta, in babu kai ciki ba a buƙata. Sannan abincin dare gare ni, lokacin aka iso gare ni, in zahiri ta kasa ta kai ni mafarki ne, zuwa ya kai ni, ni ban da buri saman buƙata, banda sarki uban sarauta, wanda ke warkar da makanta a take baban su zarabinta, shugaba muradin mu kai ne, shugaba lokacin mu kai ne, shugaba aibun mu abin ne, kar a bar maƙiyan mu su tone, so ya ja wasu kaso wasu gan mu, ba mu ga ana nufin su gare mu, mu ba madubin mu mai gidanmu, ma'amala mai kyau aka san mu. Allah da martabar ka Allah, Allah dan isa da ka Allah, da ruhin manzan Allah, ya ilahi ka yayan matsala a ganmu da manzan Allah, kar a raba mu da manzan, kar a raba mu da manzan Allah, kar a raba mu da manzan Allah, kar a raba mu da manzan Allah, Allah a bar mu da manzan Allah, kar a raba mu da manzan Allah, nar manzan Allah, muna ƙaunar manzan Allah, kar a raba mu da manzan Allah, Allah a bar mu da annabi Muhammadu, Allah a bar mu da annabi Muhammadu, Allah ka bar mu da annabi Muhammadu, ya annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, wa nabi shuhudi, ya sayyidul wujudi, wa annabi shuhudi, ya sayyidul wujudi. Na daban daga na daban, annabi babban lamari. Na daban daga na daban, annabi babban lamari, babban lamari. Na daban daga na daban, na daban daga na daban, annabi babban.
Babban lamari na daban daga na daban. Na daban daga na daban. Babban lamari amma buwayi da ya faru babacin ya kai tabbataccen sarkin nan mai daga aikin bayi. Allah gare ka na wanzu ban da sauran ra'ayi, sai abin da ka shirya gare na a bayan shiri na daban daga na daban haka. Salamu ala man ja'a bil huda muhyi, majinginar bayi shugaba shawayi. Sallamar soyayya gare ka mai kyan yanayi, ƙaunar da kake damuna annabi ya zai na daban daga na daban. Annabi mai gida na ji ina san ka tun ina ƙarami, ban san abin da yake faruwa ba zan ƙarami. Ina kwatanta yaban ka raina yana zulumi, ban iya rubutu ba bari na ɗauki alƙalami na daban daga na daban. Sabo da soyayyar ka ya sa ruhi ka cari kai, dole a so manzan Allah. Ashe al'amarinka ne ƙiƙar lamari, malazin da aka wani na ji cewa da akwai hanyar zuwa gare ka yau mukami ya kai. Na bi ta sai daga wata sufa da ta sufanta da kai, ashe duk abin da wanzu ya fito ne daga kai, na daban daga na daban annabi. Haka. Ina yan Islamiyya? Eh, kun karanta sira? Daga tarihinsa, daga labarinsa, sanda aka ɗau cikinsa, aka reni cikinsa, ranar haihuwarsa, a watan haihuwarsa, satin haihuwarsa, kwanaki 12 nan, wata 12 nan. La ilaha illallah. Da akwai lamari. A'a, ran da ya sauka duniya, Halimatu ta ɗauke shi da zuwa shayar shi, da fara wayan shi, a tara wayo da wayan shi, da fara girman shi, da tafiya kiwon shi, da dawowa kiwon shi, yadda dabbobi kamar ladabi. Da akwai lamari. Da Halimatu ta ɗauke shi lokacin tafiyarsu, bisiyu su gaishe shi, tsirrai su gaishe shi, duwatsu su gaishe shi. Ta ce wai yaya ne? Akwai babban lamari. Ramammiyar jaka ai ta ga lamari, da ta ɗau babban lamari sai ta zama babban lamari. Annabi Muhammad. Kai, babban lamari, babban lamari. Saukarsa ba kamar sauka ba, zuwansa ba a irin zuwa ba. A daren da za ya sauka, in ji Sayyida Aminatu, ta ce ranar babu kowa a gidan, babu kowa, ita kaɗai aka bari, ita kaɗai a ɗakinta. Sai ta ji firgici, la ilaha illallah, kamar ta ɗan tsorata, hattara tsoro. Aka Turo mala'ika mai siffar tsuntsu fari fat ya shafi ƙirjinta, sai ta ci nutsuwa. A'a, da ta shiga ɗakinta sai ta ga kamar ba shi ba, an caɓa ado, katangun gabas duk sun faɗi, katangun yamma duk sun faɗi, katangun kudu su ma sun faɗi, katangun arewa su ma sun faɗi, hijaban iko duk sun sauko, mala'ikun sama ta ɗaya sun shirya, mala'ikun sama ta biyu su ma sun shirya, sun sauko kamar tsuntsaye tun daga kan ɗakinta har al'arshin Allah. Babban lamari, an kashe kowa, kowa ya yi shiru, kowa ya yi shiru. Ya suke cewa gashi nan, gashi nan zai zo, babban lamari. Tana zaune a tsakiyar ɗakinta sai ta ga mata sun fito, ƙwaya nawa ne? Su huɗu ne, tsayin su mai tsayi, kyawun su kyakkyawa, kamar tsayin dabino, suka zauna gabanta. Ni ban san ku ba, su wane ne ku? Ya Amina, matan Fir'auna a duniya, matan Muhammadu ranar kiyama. Babban lamari, ba a haife shi ba, ga matarsa ta zo. Babban lamari. Ya aka yi an samu hijabi su ba. Ɗan karkatu gashi nan, matso ta dama gashi nan, ya fataho, ba wahabi, ba jini, ba ƙarni, babu mahaifar, ba ruwanta, saboda me? Su bukatan layi ne.
Barka da sauka ya sarki mai yau isnai. Barka da sauka ya mai dare 12. Barka da sauka, kai ake jira kuma ka zo. Barka da fitowa, fitar ka ba irin fita ce ba. Barka da fitowa ya wanda aka haife shi ba a taɓa yin haihuwa kamar sa ba. Ya zo a siffar jariri, amma yana sauka sai ya sujjada ga Ubangijinsa. Ya ce na ji shi yana zance, yana magana ba kamar magana ba, yana faɗar wani abu ba kamar yana faɗin ba, ban gane ba kunne na. Sai ya yi atishawa a take ya ce jalali rabbi Allah. Girma sai Ubangijin Annabi Muhammadu da kunnen ta ta ji hatifi yana magana. Ana zantarwa ku ɗauke shi. Yau Muhammadu ya yi danka, ya danki dukkan abin da zai wakana a fari da ƙarshe. Mun sanar da shi ilimin farko da ƙarshe, mun sanar da shi abin da zai faru, mun sanar da shi abin da ba bai faru ba. Barka da sauka ya tsatsan Banu Hashim. Barka da sauka ya khairul alamina. Barka da sauka ya siratal mustaqima. Barka da sauka ya najmul huda. Barka da sauka ya baharin nada. Zuwanka akwai lamari. Salamu alaika ya al'adal, sarki uban adalci. Salamu alaika ya gwanin kau da zalunci. Salamu alaika. Assalamu alaika. Assalamu alaika. Ka fito kana gaida Ubangijinka. Allah yana maraba lale, maraba duka ga malakai suna.
Musulunta, mijin kuma bai musulunta ba, a tsakaninsu akwai ɗa guda ɗaya. Rabuwa ta zo, idan uwar ta tafi da ɗan zai zama ya kasance musulmi ne, idan uban kuma ya tafi da ɗan, yaron ya kafurta. Da aka kawo ƙarar gaban Annabi Muhammadu, sai ya ce uwar ta zauna a dama, shi kuma uban ya zauna a hagu. Sai ya ce wa yaron, ka tafi wajen wanda kake so. Wallahi yaron har ya tunkari uban, amma da yake yana gaban barin da sarki mai shirya da shiryarwa, a take Annabi Muhammad ya ce, Allahumma adi, ya Ubangiji ka shirya da shi. Wallahi a take yaron ya juya ya koma ga mahaifiyarsa. Barin gaya ma yadda aka yi a ranar ɗora dutsen Hajarin Aswad. Wannan kabila ta ce ai mu ne masu hidima wa harami, wannan kabila su ce ai mu ne muka yi gado tun a kakanmu Annabi Ibrahim. Aka rasa yadda za a yi, saɓani ya kai saɓani, sai suka yi yarjejeniya akan duk wanda ya fara fitowa ta ƙofar masallaci shine wanda zai yi musu hisabi akan al'amarin. A take ana ta jira, sai ga Annabi Muhammad ya fito ta ƙofar. A take suka ce da dina bin Ali, mun yadda da amintacce. Da ya zo wajen sai faɗa mayafin ya hannunsa mai albarka ya ɗauki akan mayafin, umarni da shugaban kowace kabila ya yi riko da gefen mayafin a kai dutsen bigiransa. Da aka kai shi bigiransa, sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya ɗora shi daidai da daidai. A take zaɓanin sai ya wuce. Barin gaya ma yadda ya tsakanin da mai taguwa da kuma mai kiwon raƙumin. Lokacin yankan raƙumin ya yi, sai ya fita da gudu, yana dara yana kayani, sai ya je gaban Annabi Muhammad ya kai ƙara. Ya ce, ya annabin Allah, sun walitar da ni, sun azabtar da ni, yau kuma suna neman su yanka ni. Ya ce ka je kaddarar ka ce, Ubangiji shi ya tsara ka. Barin gaya ma sarki uban adalci, wanda a lokacin da aka gina masallacin Yadrib ma'ana garin Madina, ya yiwa akan kututturen bishiya ne na da aka yi masa mambari, Annabi Muhammad ya koma ya huɗu ba akan mambarin, kowa yana jin jiki. Wannan kututturen bishiyar yana kuka yana ruri saboda kafar aminci ta daina taka shi. Annabi Muhammad ya ji kukan kuma ya amsa. Aka kasance bishiya kuma za a raya ka a gidan aljanna.
Wai shiwa itace, la ilaha illallah. To kun ji fa, iyaye suna ji kuwa, haƙƙin ku guda uku ne fa akan ‘ya'yanku na farko. Haka Annabi Muhammad ya faɗa. In kun rayu akan wannan gwadabe, to lalle lalle za ku samu Allah lafiya. Idan kuma an sauka, ba za a ga daidai ba. Ku ladabtar da ‘ya'yanku fa, yawwa, a bisa ɗabi'o'i guda uku: hubbu nabiyukum wa ahli baiti wa qira'atul qur'ani. To yanzu ina na ƙarshen shi aka dawo da shi farko, to amma yanzu ma fa na ƙarshen ma gagara yake yi. Babu ma lokacin da za a ba wa yaran ilimi, ba ma a koya musu waye Annabi Muhammadu ba. Baka gaya wa ɗanka waye Annabi Muhammadu ba, in ya tashi dole ya zama wani iri. Dole za ka iya tsintarsa a cikin wayanda suke ganin Annabi bai taka wani matsayi ba. A kiyaye fa, in an ce musu an haifi garin Maka 12 ga watan Rabi'ul Awwal, za su ɗauka mutum ne irin su. To amma in ka tura ɗanka makaranta, ma zai gaya masa shi wannan halittar sayyidul wujudi ne wa alamu shuhudi. Shi fa wannan la ilaha illallah. So gaskiya akwai aiki fa.
A yi da gaske fa, yara ba san waye Annabi Muhammadu ba fa, a yi da gaske fa, in ba haka ba fa an ta samun matsala kenan. Da sunan Ubangijin tsuntsaye, a yadda ba shi bai da yaye, ba shi da mata ba yaye. Sallallahu alaika wa sallam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.